Kaga wannan littafi, wato volume 17 ne. In ka ƙirga daga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, duka volume 17 ne, kuma kowanne ya yi girman Ƙur'ani yawa a ɓangaren yawa. Kaga dai Alƙur'ani, ɗauko shi ka gani, ni gwamnan Ƙur'ani. Kaga wannan da ka kwatanta su, yayi linkin Ƙur'ani a ɓangaren yawa. To duka guda 17 ɗin nan a matsayin littafi ɗaya yake. Wannan shine Siyaru A'lamin Nubala. Duk ƙarerayen da nake ce muku an masa habbai nan cikin wannan Siyaru A'lamin Nubala jigo ne. Sannan wannan kuma ka gan shi, Malam Bashir, kwamfuta hasko tun daga can saman shi zuwa ƙarshen shi. Wannan shi kuma Umdatul Qari. Shi Umdatul Qari wato yayi Masahihul Bukhari sharhi ne.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Baka wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar da kuka kalla kusa da ni, wannan mutum mai suna Masussuka ya ɗauko littattafai na musulunci yana nuna wa duniya, yana cewa ga littattafan da musulmai suke bauta wa Allah da su. Amma su Masussuka, wato su zindiƙai ne, ba ruwansu da wani littafi suka ce idan ba Alkur'ani ba. To maƙaryata ne, maƙaryata ne kuma zindiƙai ne. Don Allah ɗan uwa, daga Fatiha zuwa Nasi, ina Allah Maɗaukakin Sarki ya ce idan za ka yi wa'azi ka zo kana ɗaga littattafai kana nuna wa duniya? Wannan abun da yake yi yanzu da sunan wa'azi, ya zo ya ɗauko littattafai, ya ɗaga wannan ya ce Siyaru A'lamin Nubala ne, ya sharara ƙarairayinsa, ya ɗaga wannan ya ce wannan Umdatul Ƙari ne, ya sharara ƙarairayinsa, ya ɗauko ne ce Sahihul Bukhari ne. Wa'annan abubuwan da yake da sunan wa'azi yana ta ɗaga littattafai yana nuna wa duniya. Don Allah, ina aka ce a yi haka a cikin Alkur'ani? Suka ce Kur'ani zalla suke bi, ba ruwansu da wani abu idan ba Kur'ani ba. To ina aka ce a yi irin wannan da sunan wa'azi a Kur'ani? A nan za ka gane ashe maƙaryata ne, ba Kur'ani suke bi ba, su ne ‘yan asalin Kala Kato. Kusan hawa ɗaya ya zo ya zauna yana ta zuba surutu, babu Kur'ani, babu hadisin, ba magana magabata, sai maganganunsa da surutansa kaɗai yake kawo al'umma da sunan wa'azi. Ina aka ce a yi haka a Kur'ani? Ka zo ka ɗaga littattafai kana ta nuna wa duniya, kana ta zuba surutu, ina aka ce a yi wannan a Kur'ani? In dai Kur'ani kuke bi da gaske, ku kawo ayin da Allah Ta'ala ya ce a yi haka a Kur'ani. Babu ayar. Balma abin da ya zo cikin Alkur'ani, Allah Ta'ala ya ce fa zakkir bil Qur'ani man yakhafu wa'id. Allah Ta'ala ya ce in za ka yi wa'azi ka zo ka karanta wa mutane Kur'ani. Ana ku fahimtan Kur'ani kaɗai za a karanta, shikenan sai a tashi. Kur'ani ma ko fassara kada ai, don Kur'ani bai ce a fassara ba. Kamar da kuke iddi'ai cewa Kur'ani kaɗai kuke bi, to Kur'ani kawai cewa yi a karanta ku wa mutane Kur'ani a tashi. Fa zakkir bil Qur'ani man yakhafu wa'id, kai wa'azi da Alkur'ani bas ka tashi ka tafi. Abin da zo cikin Kur'ani kenan. Allah Ta'ala ce qul inna ma unzirukum bil wahyi, sani dai kadai ina muku wa'azi ne da wahayi na Alkur'ani. To ana ku fahimta Kur'ani kadai za zo a karanta a tashi. Mene wa mutane surutu? Wannan shine asalin Kala Katon. Ka zo kana ta ɗaga littattafai kana ta zuba surutu, ina a Kur'ani gurin da aka ce ka zo ka ɗaga littattafai kana nuna wa mutane? A Kur'ani ne aka faɗi wannan? Ba faɗi wannan a Kur'ani ba. Ina ka samu wannan? Baka da wani hujja a Kur'ani. Ashe ƙarya kuke yi, ba Kur'anin kuke bi ba, son zuciyarku kuke bi. Ƙoƙari kuke sai kun raba al'ummar Annabi Muhammad da Annabi Muhammad din sallallahu alaihi wasallama. Ƙoƙari kuke sai kun kai mutane wutan jahannama. Ku ne mutanen da Annabi ya faɗa du'atun ala abwabi jahannam, masu ƙoƙarin kai mutane wutar jahannama da sunan wa'azi. Ku ne wa'inda manzon Allah ya ba da labari masu ƙoƙarin hallakar da mutane da sunan wa'azi. Kun ce Kur'ani kuke bi, kuma ƙarerayi kuke yi da sunan bin Kur'ani. Ka zo kana ta ɗaga littattafai kana zuba ƙarerayinka, ina aka ce ai wannan a Kur'ani? Kun ga ashe ba Kur'ani suke bi ba, son zuciyarsu suke bi kawai. Wato abinda Kur'ani ya ce ai wa'azi da Alkur'ani, mu ga kun zo kawai kun karanta Kur'ani kun fassara, ka ku fassara. Idan kuka fassara ko mu ce to kun yarda ku za ku fassara Kur'ani, amma ba ku yarda manzon Allah ya fassara cikin hadisai ba. Ku kun haramta na manzon Allah, kun halatta naku. Manzon Allah shi kun haramta masa kada ya ce komai akan Alkur'ani, ba ku yarda da hadisai ba, kun kore su. Amma ku kuma kun halatta wa kanku ku zo ku ta zuba ƙarerayin ku da surutun ku hawa ɗaya da sunan fassara Kur'ani. Waye ce ku fassara? Idan kun ce za an halatta muku fassara, to misal ku haramta wa manzon Allah shi kuma fassarawa? Kun ga waɗannan in sun zuciya ne kawai masu ƙoƙarin hallaka mutane. To Ubangiji Allah raba mu da halaka. In Allah da za mu ci gaba da musu raddi. Wannan shine kashi na farko, ku dakace mu a kashi na biyu insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Idan kuka barranta da wannan mutumin, za mu yarda da gaske kishin Annabi sallallahu alaihi wasallama kuke yi, domin wannan mutumin ya wa Annabi wani ƙage wanda ya taɓa janabinsa sallallahu alaihi wasallama. Wallahi iya sani na duk duniya ba wanda ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan ƙagen idan ba wannan mutumin da kuke kallon hotonsa a gabana ba. Wannan littafin da kuke gani a hannuna fi Riyadu Tafsir ne, tafsirin Sheikh Ibrahim Inyas ne. Ku duba mujalladi na 6, shafi na 184 a irin nawa bugur. Yana fassara Suratu Tahrim, da ya zo wannan gabar fanafakhna fihi min ruhina, sai ya ce fa Isa abuhu haqiqatan huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Ya ce mahaifin Annabi Isa haƙiƙa shine wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya ce Annabi Muhammad shine mahaifin Annabi Isa. Ya ce lihazal qurba ma kana bainahuma nabiyun. Yace saboda wannan kusancin da ke tsakaninsu, wannan alaƙar da ke tsakaninsu, ɗa ne da uba, to shi yasa ma ba wani annabi a tsakaninsu. Annabi Isa na tafiya kawai sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya zo, ba wani annabi a tsakaninsu. Yace wa tazawwaja sallallahu alaihi wasallama bi ummihi fil janna. Yace Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya auri mahaifiyar Annabi Isa na Maryam a gidan aljanna. To sai ya ce adatuna nahnu at-tazwiju yasbiqul walad. Yace a al'adar mu wato akan yi aure ne kafin a haifi ɗa, ɗa na halal wato akan yi aure ne kafin a haife sa. Sai ce walakin na hadhal walad wulida qabla an yatazawwaja abuhu bi ummihi. Sai ce amma wannan yaron, yana nufin Annabi Isa, shi kam an haife sa ne kafin mahaifinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya auri mahaifiyarsa na Maryam. Yace Annabi Muhammad shine mahaifin Annabi Isa, kuma Annabi Muhammad ya haifi Annabi Isa ne kafin ya auri mahaifiyar Annabi Isa, wato a Nana Maryam, wato an haifi Annabi Isa ne kafin a yi aure. Tunda kuna fassara hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da hankalinku, kuna fassara hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da al'adan garinku, to wannan magana na Inyasi shi ma ku fassara shi da al'adan garinku. Yanzu idan aka ce ga mahaifinka ya haifi wani yaro, amma kafin ya auri mahaifiyar yaron ya haifi wannan yaron, kafin a yi aure mahaifinka ya haifi wannan yaron, don Allah an taɓa janabin mahaifinka ko ba taɓa janabinsa ba? An ci mutuncin mahaifinka ko ba ci mutuncinsa ba? Yanzu kai idan aka ce mahaifinka ya haife ka ne kafin ya auri mahaifiyarka, don Allah an ci mutuncinka ko ba ci mutuncinka ba? To kaga wannan maganar akwai haɗari ƙwarai da gaske. Na farko akwai ƙaryata Allah. Allah ya tabbatar a cikin littafinsa mai tsarki cewa Annabi Isa bai da mahaifi, inna ma an halicce sa ne da kunfa ya kunu. Allah ta'ala ce inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Allah ya tabbatar mana da cewa Annabi Isa bai da mahaifi, inna ma an haife sa ne da kalmar kun fayakunu. Allah ce masa yayi kawai kasance, ya kasance ba tare da mahaifi ba, bai da uba. To annan sai in ya sai ƙaryata Allah ya ce a'a, Annabi Isa yana da mahaifi, mahaifinsa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai ce amma Annabi ya haifi Annabi Isa ne kafin ya auri mahaifiyar Annabi Isa. Kaga ana an taɓa janabin Annabi aka ce ya haifi ɗa kafin ya aure, an taɓa janabin Annabi Isa aka ce an haife sa ne kafin a yi aure, sannan an taɓa janabin Nana Maryam cewa ta haifi ɗa kafin ta yi aure. Ka gani, bayan Allah ya tabbatar mana cewa Nana Maryam ba ta yi zina ba, ba ta samu alaƙa da namiji ba kafin ta yi aure, ina ma da kalmar kun fa yakun ta haifi ɗanta Annabi Isa. Yahudawa suka jefe ta da zina. To sai gashi wasu kuma sun zo suna cewa ai gashi ta haifi ɗa da uba amma kafin a yi aure ne. Don Allah wannan maganar bai da haɗari? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji Allah kare mu ya tsare mu da ɓata da son zuciya. To inda gaske kuke ku barranta da wannan mutumin, idan kuka barranta da shi to za mu yarda eh da gaske Kishin Annabi kuke yi, kuna ƙaunar Annabi, amma idan ba ku barranta da shi ba, to dama mun sani cewa son zuciya ne kaɗai so kuke ku rusa hadisan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, domin suna tona muku asiri, ku mayar mana da addini ya zama son zuciya, kowa al'adar garin su ya zama shine addinin sa, kowa son zuciyarsa ya zama shine addinin sa. Ku zo ku ruguza mana hadisan Ma'aiki, ku mayar mana da addinin mu ya zama kamar na Yahudawa, kamar da Allah Ta'ala yake cewa: "Awa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum mustakbartum fa fariqan kadzabtum wa fariqan taqtulun." Allah ce Yahudawa dama idan annabin su ya zo musu da wani abun da bai dace da son zuciyarsu ba, bai kama hankalinsu ba, to sai su yi girman kai, ko su ƙaryata, ko ma su kashe annabin. To haka kuke so ku mayar mana da annabin mu, duk abin da ya zo cikin maganganun annabin mu in bai dace da son zuciyarmu ba, kawai mu ƙaryata. Haka kuke so ku mayar mana da addinin? To wallahi ba ku isa ba. Wannan addinin, Allah Ta'ala ya yi alkawarin zai kiyaye addininsa. Muna fata Ubangiji Allah ya yi amfani da mu wajen kiyaye addininsa. Ubangiji Allah tsare mu da bata da son zuciya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.